Assalamu alaikum masu sauraro. Kada ku manta da like da comment domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Harijar yarinya kashi na uku. Idan masu sauraro ba ku manta inda muka ji, jawo shi ta yi ta daɗa rungume shi, take ya ji wani abu ya daɗa tsirga masa. Kankace me ya kuma komawa ruwa tsundum. Haka suka ringa jiyar da junansu daɗi wanda ba zai taɓa misaltuwa ba. Bayan komai ya wakana, ta shirya ta tafi gurin aikinta. Tana shiga ta tadda Hajiya a falo. Hajiya ta fara maganar, "Sai yanzu Zara kika zo?" Sunkuyi da kanta ta yi irin na munafukan nan, ta ce, "Hajiya, wallahi wani abu ne ya tsare ni a gida, shine isa na ɗan yi wa Inna wasu 'yan ayyuka ne." "A ba komai Zara, ai yi wa in kin tsaya yi wa innarku wani abu ai ba matsala ba ne. Dama sauran 'yan aikin ma sun ɗan rarrage wasu ayyukan, sai dai abin da ba a rasa ba. Ki shiga kicin ki ɗora mana abincin rana saboda an riga an yi na safe tun dama. Naki yana kicin ɗin, ki ɗauka ki ci." Cikin girmamawa ta ce, "To Hajiya." Ta shiga kicin ta ɗau abincinta ta ci. Kawai cuccusa shi ma ta yi don kar a ce bata ci ba ne, don already dama ta riga ta ci abinci a ɗakinsa. Ba ta buƙatar cin wani abu. Bayan ta gama ta ɗora abincin rana ta yi. Bayan ta gama ta yi shirin tafiya gida. Hajiya ta ba ta wani material da atamfa, ta ce, "Ga shi nan, wannan material ɗin naki ne, wannan kuma atamfar ta innarki ce. Kin ga yanzu sallah ta matso, kwa ɗinka ku ci sallah." Karɓa ta yi tana godiya ta fito. Bayan ta fito ya ɗauke ta ya kai ta gida. Tana zuwa ta ba wa Inna, ta kama murna, har da kuɗi 150,000 ta ɗora mata a kai. Ta ce, "Inna, wannan kuma ta ce ki mu sai wasu abubuwan na abincin sallah da abincin azumi." Inna cikin farin ciki ta kama murna tana tsalle har da rawarta. Babu tunanin ya za a yi Hajiya ta iya bata kuɗi har 150,000 bayan atamfa da material ɗin da gasu nan masu uban tsada ta bata. Babu tunanin cewar ba ni waya in kirawo ta mu gaisa ko kuma zan je takanas in mata godiya. Haka ta karɓi kaya da kuɗi tana ta murna kakarta ta yanke saƙa. Ta ce, "Ai ni Zara, wannan aikin da kike yi wallahi gaba ta kai ni. Duk wasu abubuwa da muke buƙata muna samu. Dan ba du masu kuɗi ba, kin ga yanzu kuɗaɗen nan da kike ɗan bani nake tarawa, so nake gidan nan namu a rushe shi, a ɗan yi mana sabon gini na zamani. Sannan kuma ragowar kuɗin in bikinki ya taso sai a sai miki wasu abubuwan da ba a rasa ba." Murmushi Zara ta yi ta ce, "Ai kuwa dai Inna, kin ga shi kenan mu ma mun kusa mu zama 'yan gayu." Ta ce, "Ai kuwa dai. Ina ma babanki yana nan da ya ga albarkar haihuwa, da ya ga albarkar da kike samo mana. Ai ni Hajiyan nan babu abin da zan ce mata sai dai in ce Allah ya saka mata da alkhairi." Ita daman Inna mace ce irin mai mugun son kuɗin nan da son zuciya. Don idan za ka ba ta kuɗi ko ta wace hanya za ka samo ba abin da ya dame ta, kai dai kawai ka ba ta. Don sun sha yin faɗa da mijinta akan cewar in dai ba zai je ya nemo musu kuɗi ba ko ta halin ƙaƙa ne, ita ba za ta iya zama da shi ba. Don dama lokacin da ta aure shi ba ƙaramin mai kuɗi ba ne, amma sabida kawo wannan yau, kawo wannan gobe, su yi wancan, yi wancan, ba wancan, haka ta tattaro 'yan uwanta gaba ɗaya ta tare masa su a cikin gidan. Yana dai da rufin asirinsa wanda za a ce dai zai iya biya iyan buƙatun kansu, amma sabida tara masa 'yan uwanta da ta zo ta yi da kuma yawan buƙatuttuka da take kawo masa, a haka gaba ɗaya kuɗaɗensa suka lalace. Lokaci ɗaya karayar arziki ta same shi. Daga ranar kuwa kallon arziki da rahamar Ubangiji ba ta yi masa shi. Suna haka aka haifi Zara. Bayan an haife ta nan ma ƙorafe-ƙorafe ba irin wanda ba ta yi masa. Yanzu ya zama talaka. Ita wallahi in ba don da rabon wannan yarinyar ba wallahi ba za ta iya zama da shi ba. Wataran yana zaune a falo ya rasa abin da yake masa daɗi. Ta zo ta same shi a tsaye ta tsaya ƙam. "Ni dai Alhaji gaskiya wannan abin da kake min ya dame ni. Ya za a ce kullum in na tambaye ka kuɗi ka ce baka da su, kullum in na tambaye ka kuɗi ka ce baka da su, sata kake so in yi in ci da mu? Ba za ka je ka nemi sana'a ko ta halin ƙaƙa ne ka je ka yi ba? Duk mutanen da suke samun kuɗi ka san ya suke samowa.
Amma kai kana zaune kuɗi za su zo su same ka ne? Murmushi ya ce, Lantana kenan. Ke babu ruwanki, ko da zan je in saɓa wa Allah in samo kuɗi in kawo miki, babu abin da ya dame ki. Ke dai kawai in biya miki buƙatunki shine. Ai kin san dai da ina da kuɗi, ba kuɗi ne bani da shi ba. To dan yanzu karayar arziki ta same ni, wannan na Allah ne, kuma na fawwala wa Allah. Allah shi kaɗai ya san manufarsa akan yin haka. Don haka wallahi babu inda zan je in nemi kuɗi ko ta halin ƙaƙa. To, ka je mana ko gurin abokanka wa'inda kuka yi hulɗar arziki da su, ka nemi taimako a gurinsu, ai za su taimaka maka. Ya ce, kin ga Lantana, ni fa ba zan je in zama Allah ya karrama ni, Allah ya girmama ni, in je in ƙasƙantar da kaina, in wulaƙantar da kaina a gurin wani ba. In je in durƙusa gaban wani in ce ya taimaka mini. Allah shi kaɗai zan iya zuwa gabansa in durƙusa in ƙar da kaina, in ƙasƙantar da kaina a gurinsa. Shi ne kuma mai yi, kuma shi ya ba wa duk wanda zan je gurinsa neman taimako. ‘Yar sana'ar da nake zuwa nake buga-buga nake samowa, idan ba ta yi miki ba, shi kenan sai ki san abin da za ki yi. Amma babu inda za ni. To ai shi kenan sai kai ta yi, ni zan fita in je in nemo mana, ko ta halin ƙaƙa ne ni zan je in nemo. Ya ce in kin fita ba da yawuna ba, kuma in dai kin fita kin taka ƙafarki kin fita daga gidan nan akan cewar kin tafi nemo kuɗi ko ta halin ƙaƙa, to wallahi sai dai ki ƙarasa gidanku, don kar ki sake ki dawo min gida, kuma in za ki tafi ki bar min ‘yata. Haka suka yi ta bugawa, daga ƙarshe ta yi zuciya ta fice ta bar masa gida, ta bar masa ɗakin. Tana maganganun cewar mutum kawai ya shi bai je ya nemo ba, kai ba za a bar ka ka je ka nemo ba. Ganin cewar ta saka shi a gaba, masifar yau daban ta gobe daban akan ya je ya nemo kuɗi, ya yanke hukuncin gara ya saida gidansa da yake ciki. Ko ɗan ƙaramin gida ne ya neman musu su samu su zauna kafin Allah ya hore masa ya gina musu wani wanda ya fi shi. Bayan ya nemi shawararta, babu wani tunanin cewar yanzu ya za su yi idan sun saida gidansu, a ina za su zauna, ai ta fara washe baki. A haba Alhaji, ko kai fa, ai yanzu kwa na san ƙwaƙwalwarka tana aiki. Ka ga idan ka saida gidan nan, aka sissiyo wasu abubuwan da ba a rasa ba, ko haya ne sai mu kama. Ka ga kan lokacin Allah ya hore maka sai ka sai wani. Murmushi ya ce, Lantana kenan. Kin ga gidan nan zan saida shi ne ba don komai ba, don inganta rayuwar ‘yata, sabida ina so ‘yata ta yi karatu, ta zama wata a rayuwa. Ni ban samu na yi karatu sosai ba, amma ina so ‘yata ta yi karatu. Don haka nake so in siyar in sa ta a makaranta domin ta karatu. Kin ga ko bayan ba raina za ta iya kula da ke. Alhaji ai hakan ma ya yi, ba komai, Allah dai ya tabbatar da alkhairi. Haka aka kirawo dillalai suka yi wa gida ciniki, aka siyar aka ba shi kuɗinsa. Ai biyayya da ladabi babu irin wanda ba ta yi masa. Haka suka kuma zama akan kuɗin nan suka cinye shi tas, suka samu wani ɗan ƙaramin gida mai ɗaki ɗaya da banɗaki sai ɗan filin tsakar gida ƙarami suka samu suka kama haya. Ana haka rayuwa tana ta tafiya, ciwo izo ya turnuƙe Alhaji. Gaba ɗaya baya iya tashi, kwankwasonsa daga ƙafarsa babu inda yake motsi, sai dai a ɗaga shi, sai dai a kwantar, sai dai a tayar. Haka Lantana ta yi watsin bado da shi, ba ta kula shi, ba ta shiga sabgarsa, kawai harkokin gabanta take yi. Yau ta kira wannan ta tambaye shi kuɗi, gobe ta kira wannan ta tambaye shi kuɗi. Su ma da suka ga abin ya ishe su haka, duk wanda ta kira baya ɗaga kiranta, saboda ya san me za ta tambaya. Shi kuwa Alhaji Tanko haka yake rayuwa a cikin ɗaki, sai abin da ta ɗauko ta bashi sannan zai ci. Don wani lokacin ma yana iya wuni sur ba tare da ya sa wani abu a bakinsa ba. ‘Yarsa Zara ce ma ta wani lokacin take kula da shi, ita ce za ta gyara masa kwanciyarsa, ita ce tsarkin kashinsa, ita ce fitsarinsa, tun tana ‘yar shekara 9. Haka jiya ta kai Alhaji Tanko har shekara sai da Zara ta kai wajen shekara 11 sannan Allah ya masa rasuwa. A ranar Lantana ta san ta shigo rana, duk wani wanda yake taimaka mata saboda rashin lafiyarsa duk ya daina, ya ɗauke ƙafarsa gaba ɗaya, rashin suka rasa ci suka rasa sha.
Wani lokacin sai ta yi surfe da wankau sannan take samun abin da za su ci ita da ‘yarta. Wata ran katsam Allah ya haɗa ta da Hajiyan nan a hanya a cikin adaidaita sahu. Bayan sun gaisa, ganin cewar Hajiya ce ita kuma da alama da akwai kuɗi a tare da ita. Ba tambayar ta ta yi ba, ba komai ba, ta fara sako mata zance da matsalolin da suke ciki. A nan Hajiya ta tausaya mata, ta ce to ta ringa aiko ‘yar tata gidanta tana ɗan taya ta aikace-aikace, in ya so ko biyan ta ne a wata a ringa yi. Tun daga nan kuma ta fara zuwa aiki gidan, shikenan kuma lantana komai i warware mata. Tafiya ta ta barta da farin cikin da take yi da tsallen da take na rawar murnar ta samu kuɗi da atamfa. Bayan ta shiga ɗaki ta ɗan watsa ruwa ta kwanta. Kwanciyarta bai fi da minti 30 ba ta ji wayarta tana ringing, ta ɗaga, tana dubawa ta ga Safwan ne yake kiranta a waya. Tana ɗagawa ya ce, "Hello baby, kwana biyu." Ta ce, "Wallahi dai ayyuka ne suka ɗan yi min yawa, shine isa baka ganni na ɗan leƙo ba." To yanzu ya za a yi, ya ake ciki, za ki zo yau ɗin ne? In tanade ki. Ta ce, "To matarka fa?" Ya ce, "Ki rabu da ita, wannan shashashar da ba sanin darajar ko mutum ta yi ba. Ƙyale ta kawai, za ki shigo ƙarfe nawa za ki shigo?" Ta ce, "To shikenan, zan shigo ƙarfe 8 haka. Zan san abin da zan gaya wa Hajiya, in ya so zan zo." Ya ce, "To shikenan, sai kin zo." Bayan sun gama wayar ta fito take cewa da Hajiya, take cewa da Inna, "Inna, wallahi kin ga Hajiya ce ta kirawo ni yanzu take cewa in zo in taya ta aiki. Ayyuka sun yi mata yawa, don wataƙila ma zan iya kwana a gidan." A to ba komai, ai in Hajiya ce wallahi in sati ɗaya ma za ta ce ki yi a gidan nan, ai ba ni da damuwa. Ni dai Allah ya saka wa Hajiyan nan da alkhairi. Ta fitar da ni daga cikin rana. Cikin murna ta tashi saboda daman ta riga ta san in dai ta ce Hajiya to babu ba za ta hana ta ba. Ko da a ce sati za ta ce za ta yi, ba za ta hana ta ba. Kuma ita ma abin da isa ba ta so ta yi sati ko kwanaki a gidan Safwan sabida Hajiya za ta iya neman ta. Kuma takanas za ta iya ɗauko ƙafa ta zo har gidan ta ce ko lafiya, shine isa ba ta son ta yi kwanaki a gidansa. Don haka ƙarfe 8 tana yi ta yi shirinta, ta ɗau wani makeken hijabi ta maka a jikinta, ta ce da Inna, "To Inna, na tafi, sai na dawo." "To sai kin dawo, Allah ya miki albarka 'yar albarka." Tana fitowa bakin layin su, motar Safwan tana nan tana jiranta. Tana shiga straight ba inda suka tsaya sai cikin wani katafaren hotel wanda dama nan ne wajen hutawarsa da shaƙatawarsa. Suna shiga ko bari ta ƙarasa shigowa bai ba ya fara cire mata hijabin, ya ce, "Wannan hijabin baya hana ki, baya sarƙe miki numfashi?" Murmushi ta ce, "Ai ka san basaja, dole sai da basaja harkar." Ya ce, "Wannan ai sai ya hana ki shan iska." Bayan ya cire ya fara kai mata kiss, don gaba ɗaya kayan da ta saka ba ƙaramin tafiya suka yi da imaninsa ba. Ga wani turare da ike ƙamshinsa yake bugarsa, yana daɗa zuƙo shi, yana daɗa nanewa a jikinta. Haka ya ringa kai mata kiss ko ta ina, yana shafa ta, yana fitar da wani numfashi mai sauti. Cikin kunnenta yake raɗa mata murya a hankali yake cewa, "Na yi kewar ki fa baby, na yi kewar zumarki, na yi kewar madararki, na yi kewar komai naki." Murmushi tayi ta ce, "Baka da matsala, yau za ka gwangwaje harka." Ya ce, "Allah kuwa?" Ta ce, "Insha Allahu, don kwana ma zan yi a nan." "A yau ki ce ina cikin alkhairi dumu-dumu." Ai kuwa dai ta ce, "Kana kwa cikin alkhairi dumu-dumu, ni dai kawai kar ka zamo rago don Allah." Murmushi ya ce, "Ai ke ɗin ce baki da dama, don in kika kama mutum sai kin tsotse masa ruwan kansa." Riƙe mata hannu suka shiga ciki, ya kama ta yana mulmula kan na shanunta wanda yake famfam a cikin ƙirjinta. Yana mulmulawa yana daɗa wani saukan numfashi a hankali yana daɗa shiɗewa. Hannunta ta kai kan silindiyana ɗinsa wacce take ta rawar kaɗa banjo a cikin wando. Tana sa hannunta tana dannawa a hankali yana daɗa shiɗewa yana fitar da wani gurnani mai sauti. Cikin ɗakin babu abin da kake ji sai tashin gurnaninsu da sumbatunsu, babu abin da yake tashi sai a ciki in ba shi ba. Bakinsa ya saka cikin bakinta yana ɗauko harshenta yana tsotsa kamar wanda ya samu sweet. Haka ya sa bakinsa kan na shanunta yana tsotsa yana ɗan ciccizawa a hankali yana lailayawa da harshensa.
Wani daɗi take ji wanda yake kai mata har cikin ƙololuwar ƙurewar daɗinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba. Assalamu alaikum masu sauraro. Kada ku manta.